يسامر مجلسنا السائحون فيهتز غصن الندى في القلوب، نجدد إيماننا في الفؤاد ونفهم بالوحي معنى الرشاد، نحلق في ركبهم للعلا فتغدو الملائكة.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مال ابن القيم رحمه الله تعالى يتشي: أخذهم على غرة وهم نائمون. Allah ya kama su ba zato ba tsammani, suna tsaka da bacci. Waja'ahum ba'suhu wa hum fi sakratihim ya'mahun. Azabar Allah ta zo musu suna cikin mayansu, suna magagi. Wannan mayan na neman ‘ya'ya maza suna cikinsu suna fagamniya. Wannan azaba ta zo ta same su. Fama aghna anhum ma kanu yaksibun. Abinda suka zanto suna tarawa, suna tsoruta na dukiya, bai amfana musu komai ba. Fanqalabat tilka ladhatu alaman fa asbahu biha yu'azzabun. Wannan jiyajiyan daɗi da suke ganin suna samu, nan da nan ya juye ya koma raɗaɗi da zafi. Fa asbahu biha yu'azzabun. Aka suka wayi gari da wannan jiyajiyan daɗin ne ake musu azaba. Ma'aribu kanat fil hayati li ahliha izaban fasarat fil mamati azaba. Wasu buƙatu ne ga masu su a nan duniya suna jin su da daɗi da garɗi da abin nan da zaƙi, to amma kuma bayan mutuwa sai wannan buƙatu duk suka koma azaba. Zahabatil ladzatu wa aqabatil hasarat. Jin daɗi, jiyajiyan daɗi yanzu sun ya tafi ya ƙare. Abin da ya biyo baya shine nadama, nadama mara iyaka. Wanqadatish shahwa, sha'awa dai ta ƙare, ta zo ƙarshe. Wa aurasat shaqwa, amma kuma ta gadar da tsiyacewa, tsiyacewa ta lahira, tsiyacewa ta har abada. Tamatta'u qalilan, tamatta'u qalilan wa udhibu tawilan. Sun ɗan ji daɗi kaɗan na ɗan ƙanƙanin lokaci, amma sun auka wa azaba mai tsawo, an azabtar da su lokaci mai tsawo. Rata'u marta'an wa khayman, sun yi kiwo a wata mummunar makiyaya. Fa aqabahum azaban aliman, sai ta aukar musu da wata azaba mai raɗaɗi wacce ta biyo baya. Wato abinda suka aikata abu ne mummuna, wanda kuma ƙarshe abinda ya haifar musu shine mummunar azaba. Askarathum khabratu tilka shahwa, giyar wannan sha'awa ta bugar da su. Famastafaqu minha illa fi diyaril mu'azzabin. Suka sha suka yi tatil, ba su farfado ba, hankalinsu ya dawo jikinsu sai sanda suka tsinci kansu a tsakiyar gidajen waɗanda ake wa azaba. Wa arqadathum tilkal ghafla, wannan gafala da rabkanwa ta riga ta make su, sun faɗi cikin bacci, suna ta bacci ba su farka ba. Famastaiqazu illa hum fi manazilil halikin, ba su farka ba sai a tsakiyar gidajen halakakku a lokacin suka farka, lokacin da babu yadda za su iya. Shikenan a tura ta je bango, babu kuma mafita. Fanadimu wallahi ashadda nadama hina la yanfa'uhum nadam. Suka yi matuƙar nadama, wallahi suka yi matuƙar nadama lokacin da nadama ba za ta amfane su ba. Wa bakaw ala ma aslafuhu badala ad-dumu'i bid-dam, suka yi kukan jini ba na hawaye ba akan abin da suka aikata mummuna a baya. Falau ra'aita al-a'la wal asfala min hadhihi at-ta'ifa, mala ya ce da a ce lokacin da ake musu azaban nan zaka ga sama da ƙasan waɗannan jama'a, wannar takhruju min manafidhu wan naru takhruju min manafidhu wujuhihim wa abdanihim, da zaka ga yadda wuta take fita daga kafofin fuskokinsu da jukkunansu.
Wa hum baina atbaqil jahim, suna tsakankanin kaskunan wutar jahannama suna shan azaba. Wa hum yashrabuna badala lazizi sharabi ku'usal hamim, suna shan wato cikakkun kabaku ko kofuna na tafasasshen ruwa maimakon su sha ruwa mai daɗi mai daɗi. Wa yuqalu lahum wa hum ala wujuhihim yushabun, ana jan su akan fuskokinsu, ana jan su akan fuskokinsu, kuma ana faɗa musu cikin zargi da izgili, zuqu ma kuntum taksibun, ku ɗanɗani sakamakon abin da kuka kasance kuna tsoruta. Islauha fasbiru aw la tasbiru sawa'an alaikum, ku shige ta wutar jahannama, ko ku yi haƙuri ko kada ku yi haƙuri duk ɗaya ne. To da haƙurinku da rashin haƙurinku duk ɗaya. Inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun, abinda kuke aikatawa ne kawai ake saka muku da shi. Wannan shine abinda za a riƙa gaya musu cikin izgili da zargi. Wannan kada ya ishe su tashin hankali. To dan wuta ba kawai azabar gangar jiki kawai ake masa ba, akwai azaba ta zuci, ta ɓacin rai, irin yadda za a riƙa gaya masa maganganu na ɓacin rai kuma ba yadda ya iya, haka zai ji su, haka za a yi ta kuma gaya masa su. Islauha, ku shiga, ku shiga, ku kuna da abin da ke cikinta na kuna. Fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum, ku yi haƙuri ko ka ku yi haƙuri duk ɗaya, ba wani abin da haƙurinku rashin haƙurinku zai amfana muku. Inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun, ba a cuce ku ba, abin da kuka aikata ne kuke girbar sakamakonsa. To haka nan al'amarinsu zai kasance ranar gobe kiyama. Bayan wannan azaba ta wulaƙanci da suka gani a duniya, to haka kuma a lahira za su ci gaba da ganin azaba ta wulaƙanci. Walaqad qarraba subhanahu masafata al'azabi bayna hadhihi al-umma wa bayna ikhwanihim fil amali. Mala yace Allah ya matso da tazarar azaba, wannan azaba tsakanin wannan al'umma da 'yan uwansu da suke tarayya da su a aiki, wanda 'yan uwantaka wajen wani mummunan aiki ya haɗa su, wato waɗanda suke irin wannan mummunan aiki a cikin wani al'umma da waɗanda suka yi waɗancan da Allah subhanahu wataala ya bada labarin su da irin halakar wanda ya yi musu. Allah ya nuna cewa azabar ba nesa take ba, su ma abin nasu yana kusa. Faƙala mukhawwifan lahum an yaqa alwa'id, ya gaya musu cikin bada tsina, mai bada tsoro, yana mai ba su tsoro kada wannan narko ya fada musu. Yace wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id. Wa ma hiya, ita wannan azaba da aka yi wa waɗannan mutane, wato wa ma hiya ay hadhihi al-uquba, ba nesa take da azzalimai ba. Wato kada azzalimai, ana nufin masu irin wannan aiki, kuna tunawa can baya an sifanta su da azzalimai. To masu irin wani mummunan zalunci kada su ji cewa wannan azabar wasu ne can a baya aka taɓa yi wa irinta, an kuma yi an gama, ta zama tarihi. A'a, Allah ce wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id, wannan azabar ba ne ba fa ta yi nisa da azzalimai ba, kusa take da su, inda aikin su irin nasu ne, to su jira suka zo mutuwa da bayan an sa su kabari, in sun je ranar lahira, in ba a samu waɗanda aka yi masu hukunci a nan duniya ba, to su jira mutuwarsu, su jira tun lokacin mutuwa su ga me zai biyo baya, su jira lokacin da aka je aka turbiɗe su a cikin kaburburansu, su jira su ga irin yadda mala'iku za su yi da su, su jira lokacin da za a tashi kiyama su ga irin yadda za a yi ta maula da su, su ga irin jifan da za a yi musu a cikin wuta. Babu shakka wannan azaba ba za ta nisa ba, ta yi nisa ba, tana nan kurkusa da dukkan wanda suke da azzalumai masu irin wannan mummunan aiki. Mala ya ce fa ya nakihu dhukrani yahnikum al-bushra, ya ku masu auren maza, wato masu neman maza, albishirinku, ku ji daɗi da wannan albishir da zai muku. Fa yawma ma'adin nasi inna lakum ajra, ranar da za a tashi mutane a dawo musu da ransu, Ubangiji ya tara su domin yi musu hisabi, to ku saurara, kuna da lada, kuna da sakamako na lada a ranar. Kulu washrabu waznu wa lutu wa abshiru, ku ci ku sha a nan duniya, ku yi zinace zinacen ku, ku nemi mazanku, amma albishirinku fa innakum muzaffan ila aljannati hamra, za a raka ku da buɗa, amma zuwa ila aljannati hamra, zuwa jar aljanna, ce aljanna ja, Aljanna ana sifanta ta da koriya, za ka ga korayen abu, amma ka ce maka jar aljanna, wannan jar aljanna akwai bala'i. To za a muku guda a raka ku zuwa aljanna ku, amma fa jar aljanna fa ita ce wutar jahannama. Fa ikhwanukum qad mahadu ad-dara qablakum wa qalu ilaina ajjilu lakum al-bushra. Ce ƴan uwanku fa sun riga sun share muku hanya, sun shimfiɗe muku gidajenku, an shirya muku masaukinku, sun riga ku, suna can su sun yi shimfiɗa, ku suke jira. Wa qalu, suna can suna ta cewa ajil ilaina ajilu, maza maza ku taho, ku taho, ku yi gaggawa. Lakumul bushra, akwai albishir tattare da ku, ku taho, ku taho, akwai albishir. Wanda aka yi ma wancan azaba, wani albishir za su yi wa mutane? Wanda duk suka ce dan uwansu ne, ai ya kaɗe. Ce to ƴan uwanku suna can sun shimfiɗe muku gidaddaji da kayan alatu, suna cewa ilaina, ku taho, ku taho gare mu, ajilu, ku yi gaggawa, kuma taho da wuri, kar ku ɓata lokaci. Lakumul bushra, kuna da albishir. Wa ha nahnu aslafun lakum fi intizarikum, ga mu mu ja gabanku, mun yi gaba muna jiran ku. Sayajma'una aljabbaru fi narihi al-kubra, Allah aljabbaru zai haɗa mu mu da ku a wutarsa mafi girma. Alladhi yasla an-nar al-kubra thumma la yamutu fiha wala yahya, wanda zai shiga wutarsa mafi girma. Wuta mafi girma ita ce wutar kafirai. Ashe akwai wutar da bata kai wannan ba, ita ce wutar mu'min. Wutar muminai waɗanda suka mutu da imani amma sun yi laifuka za su shiga wuta, amma wutar su bata kai wutar kafirai ba. Su za su mutu a cikin wuta, sannan in aka fito da su da shafa'a sai a jefa su a cikin naharul hayat, wata ƙoramar rayuwa. Fayanbutuna kama tanbutu habbatu as-sayl ko hamilu sayl, kama yanbutu hamilu sayl, sai su sake tsurowa bayan zuba su a cikin wannan ƙorama, sai su tsara tsurowa kamar yadda a gurin magudanar ruwa, abinda yake tsurowa a gurin da ruwa yake gudana, aka cewa ciyayi na tsirowa haka kawai ba tare da ba an dasa su ba. To haka su ma za su sake fitowa da abin nan ɗinsu, a sake shigar da su a cikin aljanna bayan da sun zama baƙaƙe, sun zama gawayi, sun zama kamar gawayi. Kamar ce Allah ya ce, annabi ya ce za a fitar da wasu mutane daga wuta qasaru humama, sun zama baƙi irin kamar gawayi, an kona su. Wannan muminai ne da suka yi laifuffuka aka jefa su a wuta, to su waɗanda za su mutu haka la ya mutu fiha wa la yahya, shi da wanda ya shiga annarul kubra, su ne kafirai. Su wannan ba mutuwa babu rayuwa, ma'ana ba za su rayu ba rayuwa da za su ji daɗinta, ba kuma za su mutu ba. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Sanda fatin cikin suka zagwanye sai a sake musu wasu dan su ci gaba da ɗanɗanon azaba. Saboda haka a nan gaya musu suke wa ha nahnu aslafun lakum fi intizarikum, ga mu mu maja gabanku, mun yi gaba ku muke jira. Sayajma'una al-jabbaru fi narihi al-kubra ولا تحسبوا أن الذين نكحتم يغيبون عنكم بل ترونهم جهرة. Kada ku yi zaton waɗanda kuka riƙa lalatar da su za ku rasa su, kamar ana kawai suna lallashin ƴan uwansu. Kar ku yi zaton za ku rasa waɗanda kuka yi lalatar da su, za ku gan su ɓaro-ɓaro, ai duk tare za a haɗa ku da su, za ku ga, za ku ido biyu da su. Wa yal'anu kullum minkum li khalilihi wa yashqa bihi al-mahzun fil karrati al-ukhra. Amma fa in kuka haɗu za ku riƙa la'antar juna, duk wani zai la'anci ɗan uwansa. Wa yashqa bihi al-mahzun fil karrati al-ukhra. Al-mahzun wanda aka jefa shi cikin bakin ciki ta hanyar jefa cikin wani mummunan hali, to a nan lahira ma, a nan ma a lahira zai ci gaba da shiga cikin tsiya da lalacewa a dalilin wannan, domin za a ta la'antar juna. Kullama dakhalat ummatan la'anat ukhtaha. Duk sanda waɗanda suka shiga sai su zagi ƴan uwansu. Yu'azzabu kullum minkum bi shariki kama ishtaraka fi ladhatin tujibu alwizra. Kowa za a ci gaba da azabtar da shi da ɗan uwansa, kamar yadda anan suka haɗu don su ji wani mummunan abin da suke yi, suna zaton daɗi suke ji.
الأجوبة عما احتج به من جعل عقوبة هذه الفاحشة دون عقوبة الزنا. أما قولهم إنها معصية لم يجعل الله فيها حدا معينا، فجوابه من وجوه. أحدها أن المبلغ عن الله جعل حد صاحبه القتل حتما، وما شرعه رسول الله صلى الله عليه وسلم فإنما شرعه عن الله. فإن عرفتم أن حدها غير معلوم بالشرع فهو باطل، وإن عرفتم أنه غير ثابت بنص الكتاب لم يلزم من ذلك انتفاء حكمه لثبوته بالسنة. الثاني أن هذا ينتقض عليكم بالرجم، فإنه إنما ثبت بالسنة. فإن قلتم بل ثبت بقرآن نسخ لفظه وبقي حكمه، قلنا فينتقض عليكم بحد شارب الخمر. والثالث أن نفي دليل معين لا يستلزم نفي مطلق الدليل ولا نفي المدلول، فكيف وقد قدمنا أن الدليل الذي نفيتموه غير منتفي؟ وأما قولكم إنه وضع لا تشتهيه الطباع، بل ركب الله الطباع على النفرة منه، فهو كوطئ الميتة والبهيمة، فجوابه من وجوه. أحدها أنه قياس فاسد الاعتبار مردود بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وإجماع الصحابة كما تقدم بيانه. الثاني أن قياس وطئ الأمرد الجميل الذي فتنته تربو على كل فتنة على وطئ أتان أو امرأة ميتة من أفسد القياس. وهل تجز أحد قط بأتان أو بكرة أو ميتة، أو سبى ذلك عقل عاشق أو أسر قلبه أو استولى على فكره ونفسه؟ فليس في القياس أفسد من هذا. الثالث أن هذا منتقد بوطئ الأم والبنت والأخت، فإن النفرة الطبيعية عنه حاصلة مع أن الحد فيه من أغلظ الحدود في أحد القولين، وهو القتل بكل حال محصنا كان أو غير محصن. وهذا إحدى الروايتين عن الإمام أحمد، وهو قول إسحاق بن راهويه وجماعة من أهل الحديث. وقد روى أبو داود من حديث البراء بن عازب قال: لقيت أمي ومعه الراية فقلت: إلى أين تريد؟ قال: بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى رجل نكح امرأة أبيه من بعده أن أضرب عنقه وآخذ ماله. قال الترمذي: هذا حديث حسن. قال الجوزجاني: أم البراء اسمه الحارث بن عمرو. وفي سنن ابن ماجه من حديث ابن عباس قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من وقع على ذات محرم فاقتلوه. ورفع إلى الحجاج رجل اغتصب أخته على نفسها فقال: احبسوه واسألوا من هاهنا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. فسألوا عبد الله بن مطرف فقال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من تخطى حرم المؤمنين فخطوا وسطه بالسيف. وفيه دليل على القتل بالتوسيط، وهذا دليل مستقل في المسألة، وهو أن من لا يباح وطئه بحال فحد وطئه القتل. دليله من وقع على أمه أو ابنته، وكذلك يقال في وطئ ذوات المحارم ووطئ من لا يباح له وطئه بحال، فكان حده القتل كاللوت.
Malam ya ce faslun fil ajwibati amma ihtajja bihi man ja'ala uqubata hadhihi al-fahisha duna uqubati zina. Wannan fasli zai yi magana akan bayar da ansa game da wanda ya sanya, wato game da hujjojin waɗanda suka sanya uqubar luwaɗi ƙasa da uqubar zina, ko kuma bai bata kai uqubar zina ba, waɗanda muka yi bayanin su a baya. To sun yi hujjoji Da wasu maganganu ba nasussuka ba ne, maganganu ne kiyasi, to su ne zai biya warware shi. Amma qauluhum innaha ma'siyatun lam yaj'al Allahu fiha haddan mu'ayyanan fa jawabuhu min wujuh. Amma hujjar su ta cewa shi liwaɗi ai wani abu wata saban Allah ne da Allah bai aje masa wani haddi sananne ba, don haka suna ganin abin a bar shi a hannun alƙali, shi ya ƙaddara abin da yake ganin ya kamata ya zama horo, amma kada a ce horonsa shine kisa. To shine nan malam yake cewa to ansar wannan magana tasu ta fuskoki daban-daban. Ahaduha, fuska ta farko, annal muballigha anillahi ja'ala hadda sahibiha alqatl hatman. Wanda yake isar da sako daga Allah shine manzo sallallahu alaihi wasallam, ai shi ya sanya haddin wanda ya irin wannan aika aika shine kisa, ba makawa. Ce wanda yake isar da sako daga Allah, idan ba a samu ayar Alkur'ani da ta yi maganar haddin ba, an samu manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna haddin wanda ya yi wannan aikin shine kisa. Wa ma shara'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa inna ma shara'ahu anillah. Duk kuwa abin da annabi ya shar'anta, to ya shar'anta shi ne daga Allah, wato ya samu dokar ne daga Allah, ba shi yake gaban kansa ba. La tabi'u illa ma yuha ilai, nace ba abin da nake bi ni ma sai abin da aka yi min wahayi. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallama baya kawo wata shari'a tashi ta kansa, yana jiran ya ji abin da Allah zai bashi, zai umarce shi da shi ne ya aikata. Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Saboda in har an samu cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci hukunci ga wanda ya irin wannan aika aika, to kaga bai kamata wani ya ce ba a sanya masa haddi ba, domin abin da annabi ya sanya na haddi daidai yake da abin da Allah ya sanya. Fa in aradtum anna haddaha ghayra ma'lumin bishar'i fa huwa batil. Idan kuna so ku ce ai haddin wannan alfasha ba a same shi da nassi ba, wato ba a san shi ta hanyar shari'a ba, to babu shi a shari'a, ce wannan magana taku ba gaskiya ba ce. Wa in aradtum annahu ghayru thabitin bi nass alkitabi lam yalzam min dhalika intifa'u hukmihi li thubuti bis sunnah. Idan kuma kuna nufin shi wannan hukuncin ba a same shi ba ne alqur'ani, to ai wannan ba zai hana ya tabbata ba. Saboda me? Saboda an same shi a sunna. Dan abu ba a same shi alqur'ani ba, ai ba a cewa babu shi, tunda alqur'ani haɗe yake da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma anzala alaikum min alkitabi wal hikma, ce Allah abin da Allah ya saukar muku na littafi da kuma hikima. Littafi shine alqur'ani, hikima kuma ita ce sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka alqur'ani saukar da shi aka yi, haka nan sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam ita ma saukakkiya ce kamar alqur'ani. Saboda haka dan ba a samu abu alqur'ani ba, inda an same shi a sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, to an gama samun wa atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Don haka duk abin da annabi ya kawo muku ce gashi ya ba ku, to ku karɓa, abin da ya hana ku ku hannu. Sannan ce fa in qultum bal thabata الثاني أن هذا ينتقد عليكم بالرجم فإنه إنما ثبت بالسنة. Sannan fuska ta biyu, wannan batu naku zai warware idan aka kawo muku batun rajmu, shine jefe mazinaci bayan ya tabbata ya taba aure aka same shi kuma da yayi zina, namiji ko mace. To shi ma wannan ai ya tabbata ne ta hanyar sunna. Fa in qultum, amma in kuka ce bal a'a, ba kawai ta hanyar sunna ya tabbata ba, thabata bi qur'anin nusikha lafzuhu, ai shi wannan rajmu ya tabbata ta hanyar alqur'ani, an dai shafe lafazinsa ne ba a karanta shi, wa baqiya hukmuhu, amma hukuncin yana nan, shi ba a shafe shi ba. Suna ishara zuwa ga ash-shaykhatu wash-shaykha idza zanaya farjumuhum albattata nakalan min Allah wallahu azizun hakim, cewa wannan aya da ana karanta ta a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, gaba aka shafe karatunta, sannan hukuncinta, amma hukuncin ta ya ci gaba da tabbata. Annabi sallallahu alaihi wasallam a sunnarsa ya tabbatar da cewa ath-thayyibu ala thayyibu ar-rajm, wanda kuma yake da aure ko ya taba aure, to hukuncinsa shine jefewa. Don haka in kuka ce a'a, ai shi rajmu ba kawai da sunna ya tabbata ba, ya tabbata da alqur'anin da aka shafe tilawarsa amma aka bar hukuncinsa. Sai malam ya ce qulna fa yantaqidu alaikum bi haddi sharibil khamri. To amma ai akwai haddin mai shan giya, kun yarda akwai cewa Wanda ya sha giya aka same shi yana maye, za a yi masa hukuncin haddi. Haddin nan ba Alqur'ani ya zo ba, daga aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka same shi. Kun tabbatar da wannan, ashe kenan ba haddi ba kawai sai da Alqur'ani yake tabbata ba, yana iya tabbata da sunna, domin mu da ku duk mun yarda akan ana yi wa wanda ya sha giya haddi, tare da cewa ba ayar Alqur'ani ba ce, aiki ne na manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan. الثالث fuska ta uku kuma, أن نفي دليل معين لا يستلزم نفي مطلق الدليل ولا نفي المدلول. Idan abu yana da dalilai, abu ne yake da dalilai 10, cikin 10 ɗin nan sai ka kore dalili ɗaya, ka ce wannan dalilin bai tabbata ba, ko hadisin bai inganta ba, ko kuma abin da aka yi hujja da shi ba zai zama hujja ba. Wannan ba shi yake nuna abin ba hujja ba, tunda ba dalili ɗaya ba ne. Haka wannan ka'ida ce da Ibn Taymiyyah kan yawan maimaita ta littafansa, cewa nafiyu dalilin muayyan la yastalzimu nafiya mutlaq dalil. Dan ka dubi wani dalili cikin dalilai 10 ka ce baka gamsu da shi ba, baya nuna sauran dalilan ma ba su tabbata ba. Saboda haka shi wannan ɗayan mu je ni da kai mun cire shi daga cikin hujjoji, to akwai wasu hujjojin daban. Saboda haka dan kun kore wannan ba shi yake nuna cewa babu wasu dalilai ba. Fa kaifa wa qad qaddamna anna ad-dalil alladhi nafaytumuhu ghairu muntafin. Kuma ta yaya ma bayan mun riga mun gabatar muku cewa dalilin da kuka kore ba korarre ba ne, yana nan, cewa a sunna ta tabbatar da haddi ga wanda yayi ya aka kama shi yana luwaɗi, haddin kuma da aka tabbatar masa shine kisa. Wa amma qawlukum innahu wat'un fi mahallin la tashtahihi at-tiba', bal rakkaba Allahu at-tiba' ala an-nufrati minhu, fa huwa ka wat'i al-mayyita wal bahima, fajawabuhu min wujuh. Yace amma faɗarku cewa ai wato neman namiji daidai yake da wato kusantar wani mahalli ne da ɗabi'a ba a sanya mata san shi ba, ba a sanya mata sha'awar wannan abu ba. Allah subhanahu wata'ala ya yi halicci ɗabi'u na mutane ala nufrati min, da guje ma wannan abu. Saboda haka abu ne da ba shi da abubuwan da za su jawo yinsa sosai, ballantana a sanya haddi a kansa. Kamar da muka yi bayani a baya, ce don abin da aka sanya haddi a kansa za ga cewa akwai abubuwan da za su ja hankalin mutum zuwa gare shi, to dole a sa uquba mai tsanani, saboda in ba haka ba sai a yi ta auka masa. Sai sa a cikin abubuwan da zuciya ta kan karkata zuwa gare shi sai kaga an sanya haddi, abinda kuma zuciya ba cika karkata zuwa gare shi ba, saboda daman can Allah ya dan adam ma da kuce masa, sai zan babu haddi a ciki. Wanda abinda Ibn Qayyim ya yi bayanin wannan, ya ce to sai suka ci to ai yana daga cikin hujjar su cewa wannan abu ai ba wani abu ne da ɗabi'a take so, abu ne da daman can Allah ya halicci ɗan adam ma da kyamatarsa. Fa huwa ka wat'ul mayyita, kamar a ce mutum ya sadu da mace da take gawa ce, wani abu ne da ɗabi'a babu ba a sa mata san wannan abu ba. Wal bahima ko dabba. Fa jawabuhu min wujuh, yace to wannan hujja ta ku ga ansa ta fuskoki ita ma. Ahaduha, fuska ta farko, annahu qiyasun fasidul i'tibar. Wannan qiyasi ne lalatacce, domin qiyasi idan ya zo a mahallin nas to lalatacce ne. Za ka ce ga nassi to babu kuma sauran qiyasi, ya zama shine suke cewa fasidul i'tibar. Qiyasin da aka yi shi a mahallin nassi, nassi ya zo sai ka zo naka qiyashi. Allah ya ce wa Iblisu tare da mala'iku cewa isjudu li Adam, wannan nassi ne. Iblis sai kawo kiyasinsa, ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtu, wannan qiyas ne fasilul i'tibar, ba shi da abin da za a matsa a kalle shi. Saboda mai? Saboda warada mawridin nas fi mahallin nas, alqiyas fi muqabil nas, idza jaa nahrullahi batula nahru maqil. Aka ce ga ƙoramar Allah, to ba magana ƙoramar wani mutum kuma, ga ta Allah za ka yi da ta wani ma'aqil. Da haka wannan qiyasi ne fasidul i'tibar, mardudun bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ijma'i sahaba. Qiyasi ne wanda yake abin watsarwa da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ijma'in sahabbai kamar yadda ya gabata. Yadda muka gabatar, wannan kaulin da suke kawowa babu wani sahabi ɗaya da ya tafi a kansa.
Amma wancan kauli na cewa hukuncin kisa ne sawa'un mutum muhsan ne, ya taɓa aure ko bai taɓa aure ba, shine abin da aka rawaito daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga ciki hadda Sayyidina Abubakar, hadda Sayyidina Ali, da waɗannan khulafa'ur rashidun ne. Saboda haka abin da aka samu sunna a kansa, aka samu ra'ayin sahabbai ya haɗu a kansa, kaga ina kuma maganar wani ya kawo batun kiyasi? Kiyasi ne ba mahallinsa ba. الثاني أن قياس وطئ الأمرد الجميل الذي فتنته تربي على كل فتنة على وطئ أتان أو امرأة ميتة من أفسد القياس. Yace abu na biyu, a kiyasta saduwa da yaro kyakkyawa wanda fuskarsa ba gashi ko ɗaya, yaro ne amrat kyakkyawa kuma, wanda fitnatuhu, fitinarsa, turbi ala kulli fitna, ta ɗara kowace irin fitina, a yi kiyasinsa da tarawa da jaka ko matar da ta mutu. Kai wannan kiyasi ne wanda yake abin nan, kiyasi ne ma alfarik, ma fariqin kabir. Wannan akwai wani abin da zai ja hankali, amma waɗannan da ake kiyasan da su, dabba da gawar mace, wannan babu abin da zai ja hankali a kansu. وهل تغزل أحد قط بأتان أو بقرة أو ميتة؟ Ce shin akwai inda aka taɓa samun wani ya shirya waƙe na yabo ga jaka, yana yaban jaka da kyanta da akwai inda aka taɓa samun wannan? Ba a samu wannan. Akwai inda aka samu wani ya shirya waƙe yana yaban saniya? Ban sani ba ko a Indiya wataƙila a samu wannan, amma shi ma zai yabe ta ne a matsayin Allahnsa, ba abin sha'awarsa ba. Ko kuma wadda take gawa. Aw saba zalika aqlu ashiq, ko wannan ya janye ya tafiyar da hankalin mai bege. Aw asara qalbahu, ko ya daura zuciyarsa. Aw istawla ala dhikrihi wa fikrihi wa nafsi, ko ya mamaye tunaninsa da zuciyarsa. Falaysa fil qiyasi afsadu min hadha, babu kiyasin da ya kai wannan muni. Kiyasi ne ma a farik tare da bambanci babba. الثالث أن هذا منتقد بوطئ الأم. Malai ce sannan kuma wannan kiyasin da kuka yi ai yana rushewa. Kun ce wannan abu ne da Allah ya sanya wa ɗan adam kyamarsa. Akwai abin da Allah ya sanya wa ɗan adam kyamarsa kamar ya kusanci mahaifiyarsa? Babu abin da ya kai wannan. Ko ‘yarsa ko ‘yar uwarsa, babu abin da ya kai wannan muni a zuciyar ɗan adam. Allah ya sanya wa mutum kyamar wannan cikin fiɗirarsa. To amma duk da haka, in aka samu wanda ya irin wannan laifi, hukuncin kisa ne. Ba a ce ai wani abu ne da ɗabi'a ba ta san shi, haka bai kamata a ɗaurara hukunci ba. Hukuncin kisa ne. Duk da cewa a ɗabi'ance ba a san abin, akwai kyamar abin, amma duk da haka ƙubar da take tattare da irin wannan don zinal maharim, kamar yadda za mu gani, ba daidai take da normal zina ba, wanda zai da ‘yar uwarsa da suke da nasaba da Allah bai halatta masa ita ta kowace fuska ba. Wannan idan muka duba za mu ga hukuncin da malamai suka yi shine kisa. Babu maganar cewa ya taɓa aure ko bai taɓa aure ba. Hukuncin sa kenan kamar yadda za mu gani. Saboda haka duk da cewa wani abu ne a ɗabi'ance akwai kyama a cikinsa, amma kuma hukuncin sa ya zama haka ne. Haka dan me za ku musanta cewa hukuncin luwaɗi ya zan kisa dan akwai kyama a cikinsa? Ba zai hana ya zama haka ba. Ya ce fa inna nufrata tabi'iyyata anhu hasila. Neman mahaifiya ko ‘yar uwa ko ya wani abu ne, kin kyamar wannan a ɗabi'a abu ne da yake tabbatacce. Ma anna al-hadda fihi min aghlad al-hudud fi ahad al-qawlayn, tare da cewa haddi akan wannan laifi yana daga cikin mafi tsaurin haddi a ɗaya daga cikin maganganu biyu na malamai. Wa huwa al-qatl bi kulli halin, muhsanan kana aw ghayra muhsan, shine a kashe wanda aka same shi da wannan laifin na zinal maharim, ya nemi maharramiyarsa da zina, sawa'u ya taɓa yi, ya taɓa aure ko bai taɓa ba. Wa hadha ihda riwayatayn ala al-imam Ahmad, wannan ɗaya ce daga cikin riwayoyi biyu na Imam Ahmad. Wa huwa qawlu Ishaq ibn Rahuya wa jama'atin min ahli al-hadith. Wannan shine kaulin Ishaq ibn Rahuya, Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali, da kuma wata jama'a ta malamai mabiya malaman hadisi. Sannan cewa qadrawa Abu Dawud, wannan shine nassin da yake cewa ya tabbatar da hukuncin da yake magana a kansa na kashe wanda aka samu da laifin liwaɗi, sawa'un ya taɓa aure ko bai taɓa ba. Cewa qadrawa Abu Dawud min hadith al-Bara ibn Azib qala laqitu ammi wa ma'ahu ar-raya. Al-Bara ibn Azib, Abu Dawud ya rawaito wannan, banda shi Nasa'i ya rawaito shi, Ibn al-Jarud a cikin littafinsa al-Muntaqa, ad-Darimi a cikin as-Sunan, duk su rawaito wannan hadisi. Ba Tirmidhi, shi ya ce Tirmidhi naka ne. Akwai ruwayar Tirmidhi amma ba wannan bace. Akwai ruwayar Tirmidhi za ta zo a gaba, zai magana ta, amma ba wannan ba. Min hadith al-Bara ibn Azib qala laqitu ammi, yake cewa na haɗu da baffana, wa ma'ahu raya, yana ɗauke da tuta. Fa qultu aina turidu? Dole gan shi da tuta, to an yi masa aike ne, annabi ya aike shi, ce ina ka nufa? Qala ba'athani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila rajulin nakaha imra'ati abihi min ba'di an adrib unuqa wa akhudha mala. Yace annabi ne ya aike ni in je ga wani mutum da aka same shi ya auri matar mahaifinsa bayan rasuwarsa. Annabi ya umarce ni in sare mai wuya in kuma kwashe dukiyarsa. Wannan ita ce zinal maharib. Allah ya haramta masa auren mahaifiyarsa. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum min nisa'i illa ma qad salaf. A da can a jahiliya suna yi. Allah daga baya ya ce kada ku ƙara auren abin da iyayenku suka aura. Sarakan mace bi mujarradul aqd, da zarar aka ɗaura aurenta da mahaifinsa, ko bata tare bai sake ta, ta zama haramun akan sai aure ta. To bare tana tare da shi, sai bayan rasuwarsa sai aure ta. Aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam wani labari, shi da ya aiki a amman baffan Albara ibn Azib, yace ba za a je a same shi a sare kansa, kuma dukiyarsa da ya bari duk a kwaso ta, ta zama abin nan tara ce, a kai ta baitul mali. To kaga wannan wani abu ne a zuciya ba kasafai cika faruwa ba, amma kuma an sanya masa wannan haddi. Qala Tirmidhi hadha hadithun hasan. Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne hasan. A matbu'a ta Tirmidhi hadithun hasanun gharib, hasanun gharib shine abin da yake ciki. A sahihi wannan kuma akwai zuƙale. Hasanun gharib shine ma, amma dai anan a cikin littafin Ibn al-Qayyim hadithun hasan kawai. Qala al-Jawzajani, Jawzajani wani malamin hadisi ne, yake cewa Ammul Bara ismuhu al-Harith ibn Amr. Ammul Bara wato baffan Albara ɗin da yake magana ya haɗu da shi, sunan shi Al-Harith ibn Amr. Hadisi ne sanadinsa mai kyau. A wani gurin zo amminsa, a wani gurin kuma khalinsa, wato ɗan uwan mahaifiyansa. وفي سنن ابن ماجه من حديث ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من وقع على ذات محرم فاقتلوه. يا زو أتكين سنن ابن ماجه daga hadisin ɗan Abbas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man waqa ala dhati mahramin, wanda ya auka wa ma'abociyar wacce take muharramiyarsa, faqtuluhu, to ku kashe shi. Wannan hadisin a hadisi ne yana da rauni, kamar yadda sanadinsa bai tabbata ba, saboda a cikin sanadinsa akwai wani da ake kira Salih ibn Rashid. Salih ibn Rashid wanda an yi magana akan abin ɗinsa, saboda wannan ruwaya bata inganta ba. Wa rufi'a ila Hajjaj rajulun iktasaba ukhtahu ala nafsiha. An kai wa Hajjaj ƙarar wani mutum da yawa ‘'yar uwarsa faɗe, ‘'yar uwarsa faɗe, aka kai wa Hajjaj ƙararsa.
Faqala ihbisuhu, shi ku je ku tsare mana shi. Was'alu man ha huna min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ku je ku tambaya mana sahabban annabi da suke nan, ku tambaya mana su me hukuncin wannan mutum. Fasalu Abdullahi ibn Mutarrif, sai suka tambayi Abdullahi ibn Mutarrif, sai ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man takhatta hurumal mu'minina fa khuttu wasatahu bisayf, wanda duk ya keta alfarmar mu'minai shine ya nemi waɗanda aka haramta masa, to ku datsa shi biyu da takobi, ku datsa shi biyu da takobi. Wani hadisin shi ma zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai inganta ba, yana da rauni sosai, munkar ne, amma dai ya tabbata daga fatawar Abdullahi ibn Mutarrif ibn Shakhir. Abdullahi ibn Mutarrif ibn Shakhir ya ba da wannan fatawa, amma ba bai jingina ta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. To shine anan Ibn al-Qayyim yace wa fihi dalilun ala al-qatl bit-tawsit, wa hadha dalilun mustaqillun fi al-mas'ala. Wannan wa fihi dalilun ala qatl bit-tawsit wani ratsi ne wanda ya shigo da shi ba cikin mas'alar da muke magana ba. Ce wannan hadisi yana nuna halaccin wato datsa kisa da na haddi ta hanyar a datsa mutum biyu, amma wannan hadisi kamar da muka ce bai inganta ba. Wa hadha dalil mustaqillun fil mas'ala, ce wannan dalili ne mai zaman kansa a cikin wannan mas'ala. Wa huwa annahu man la yubahu wat'uhu bi hal fa haddu wat'ihi al-qatl, wanda duk zai kusanci wanda ba a halatta masa ba ya kusance ta ta kowane hali, to haddinsa shine kisa. Daliluhu man waqa ala ummihi wa ibnatihi, dalilinsa shine wanda ya auka wa mahaifiyarsa da yarsa. Wa kadhalika yuqalu fi wat'i dhawati al-maharim wa wat'i man la yubahu lahu wat'uhu bihal. To haka nan za a faɗa dangane da kusantar waɗanda suke mata muharramai ko waɗanda ba a halatta wa mutum ya kusance su ba ta kowane hali. Fakana hadduhu alqatlu kalluti, to haddinsa shine kisa kamar haddin wanda yake mai luwaɗi. To wannan shine abinda Ibn al-Qayyim ya kawo domin ya rushe waccan magana tasu. To ƙarshe dai zai yi abin nan a rairaya daga abubuwan da ya gabata, cewa tahqiqu an yustadalla ala al-mas'alatayn bin nass wal qiyas yashhadu li sihhati kulli minhuma. Yace abin da yake tahqiqi shine dukkan waɗannan mas'aloli guda biyu, yana nufin mas'alar wanda yake ya zai kewa ɗa namiji da kuma mas'alar wanda zai kewa zatul maharim, wato wacce take muharramiyarsa. Yace a kafa ma waɗannan mas'aloli hujja da nassi, sannan kuma ƙiyasi zai tabbatar da ingancin kowane ɗaya daga cikinsu. Wa qad ittafaqa al-muslimuna ala anna man zana bi dhati mahramin fa alayhi al-hadd. Musulmi sun yi ittifaki akan cewa duk wanda ya zina da muharramiyarsa to wajibi ne a tsayar masa da haddi. Wa inna makhtalafu fi sifati al-haddi, sun yi saɓani ne wani irin haddi za a yi masa. Hal huwa al-qatl bi kulli hal aw hadduhu haddi zani ala qawlayn. Shin za a yi masa kisa ne a kowane yanayi ko kuma dai haddinsa irin haddin da za a yi mazinaci? Wato mazinaci an san haddinsa shine idan yana da bai taɓa aure ba a yi masa bulala 100, idan kuma ya taɓa aure ko yana da aure a yi masa rajmu. To nan ne kawai suka yi saɓani, amma dai sun haɗu akan cewa tabbas akwai haddi a kansa. Fa dhahaba ash-Shafi'i wa Malik wa Ahmad fi ila riwayatayhi anna haddahu haddu zani. Imam Shafi'i da Imam Malik da Imam Ahmad a ɗaya daga cikin ruwayoyinsa biyu suna da ra'ayin cewa a yi masa haddin mazinaci, in ya taɓa aure a jefe shi, in kuma bai taɓa aure ba a yi masa bulala. Wa dhahaba Ahmad wa Ishaq wa jama'atu min ahli al-hadith ila anna haddahu al-qatl bi kulli hal. Amma Imam Ahmad a ɗaya daga cikin ruwayoyinsa biyu da Ishaq ibn Rahuya da kuma wasu malamai ma'abota ilimin hadisi sun tafi akan cewa haddinsa shine kisa ta kowane yanayi, saboda munin abin da yayi ya fi munin wanda ya zina da ajnabiya wacce take ba muharramiyarsa ba.
Wa kadhalika ittafaqu kulluhum ala annahu law asabaha bismi an-nikahi aliman annahu yuhaddu illa Aba Hanifa wahdahu. Hakanan sun ittifaki akan cewa da zai kusanci yar abin nan maharramiyarsa da sunan aure, yana sane cewa an haramta masa ita, amma ya kusance ta da sunan aure, to shi ma za a yi masa haddi, banda ra'ayin Abu Hanifa shi kadai. Fa innahu ra'a dhalika shubhatan musqitatan lil haddi. Shi yana ganin tunda har ta hanyar aure bai ya san akwai wata dangantaka da za ta haramta masa ita, amma ya je ya aure ta, to yana ga wannan auren da aka yi zai zama shubhar da za ta wato sare masa da haddi. Amma sauran malaman duka ba su anshi wannan ba. Saboda matuƙar yana sanin cewa maharramiyarsa ce, amma don haka ya yarda ya aure ta, kamar wanda za a gaya masa cewa yarinya nan kun sha nono ɗaya da ita, yar uwarka ce min rada'a, a duk da haka shi ce ya mato a kanta sai ya aura. To in ya aure ta, a gurin waɗannan sauran malamai haddi za a yi masa. Abu Hanifa ne ke cewa kawai a ɗan duba a ga tunda dai ta hanyar aure ya kusance ta, a ƙyale shi, a yi masa bulala. Wa munazi'uhu yaquluna, amma masu ja da Abu Hanifa cewa suke yi, idza asabaha bismin nikahi faqad zada aljarimata ghilzatan wa shidda. In ma ya sai ya kusance ta ta hanyar aure, laifin sa ma ne ya karu, ba ma duban wannan za a yi a sassauta masa ba. In akwai abin da ma za a ƙara masa tsanani a kansa, kamata a ƙara masa. Fa innahu irtakaba mahdhurain azimaini, mahdhur al-aqdi wa mahdhur al-wat'i, fa kayfa tukhaffafu anhu al-uqubatu bi dhammi mahdhur al-aqdi ila mahdhur az-zina? Suka ce domin ya haɗa laifuka biyu manya-manya, laifin ɗaurin aure da wacce take muharramiyarsa, sannan kuma laifin kusantarta. Kaga yayi laifi biyu, sabanin wanda shi ba a je bai je ya bi hanyar da aka ɗaura masa aure ba, shi laifin kusantarta ne yasa kawai za a yi masa wannan haddi. Shi wannan ya haɗa hanya biyu ma. Ce fa kaifa tukhaffafu anhu al-uquba, ya za a ya haɗa laifuka biyu, laifin ɗaurin aure da laifin zina, kuma a sassauta masa uquba? Wa amma wat'ul mayyita, amma saduwa da gawa ta mace, fa fihi qawlan lil fuqaha, akwai maganganu biyu na malamai. Wa huma fi madhhabi Ahmad wa ghairihi, duka maganganun biyu akwai su a mazhabar Imam Ahmad. Ahaduhuma yajibu bihi al-hadd wa huwa qawl al-Auza'i. Magana ta farko shine wajibi ne a yi masa haddi, fa inna fi'lahu a'zamu jurman, domin yana ganin laifinsa ba ƙarami ba ne, mafi girman laifi yayi. Wa aktharu dhanban li'annahu dhamma ila fahishati hi hatku hurmatil mayyita, domin baya ga alfasha da yayi, wannan alfasha ita karan kanta laifi ne, to kuma gashi ya keta alfarmar wannan gawa ta wannan mamaciya. Saboda haka laifuka biyu yayi, don haka ya kamata ya zama uqubarsa tana da tsauri matuƙa da gaske. To wannan shine ƙarshen abin da Ibn Qayyim ya yi bayani dangane da wannan mas'ala ta zai kewa, wato liwaɗi, neman maza, sai kuma matsala ta neman dabba. Allah ka kiyashe mu. Da ita ce zai yi bayanin ta insha Allah a karatu na gaba. Abinda muka yi na daidai Allah ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.